بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نعمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya saya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kuma da rahama da shi da duka magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna fi dasa a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata mun ƙare suratul Baqara, wanda muka ƙare ƙarshen kamin wannan wata na Ramadan da ya gabata. A yau da izinin Allah ta'ala zama na 59, zama na farko kuma insha Allah a suratul Al Imran. A yau za mu tashi a farko wannan sura mai albarka. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Suratul Al Imran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Waɗannan harufa guda huɗu a guda uku, malamai suna cewa Allah shine masani da abin da ke nufi da waɗannan harufa. Malamai suna da maganganu ga waɗannan harufa a wajen fahimta da me nuke nufi da Allah ya kawo su. Waɗansu suna ganin cewa waɗannan harufa sunaye ne, suna ishara ga sunayen Allah ko Ƙur'ani ko kuma shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam da makamantansu. Wasu kuma suna ɗauka su ayoyi na mutashabiha wa'inda ba su buƙatar fassara ga kowa. Allah yake banta da sanin abin da ke cikin asirin wa'innan ayoyi. Wasu kuma suna ganin su a'a, fawatihu ne, Allah yana buɗe Ƙur'ani ne da suwa. Amma wannan magana tana da rauni, domin ba dukan Ƙur'ani an ka buɗe Ƙur'ani aka buɗa sura da su ba. Amma magana mafi ƙarfi wadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da sauran manyan malamai irin su Imam Zahabi da makamantansu Ibn Qayyim suka tai akan cewa waɗannan haruffa Allah ya buɗe da su ne da ya buna gagarar da Ƙur'ani da mu'jizar da ke cikinsa.
Da Allah yana ishara ga Larabawa, wannan Ƙur'ani ba a zo da wasu haruffa ba waɗanda an baƙi, kuma haruffan hija'iyya da an ka sani na Larabci da suna wannan Ƙur'ani aka haɗa shi, ba wani harafi da ya ƙaru wanda dama Laraba ba su da shiya. Amma da wannan haruffan da suka sani, Allah ya zo musu da abin da yake da duk duniya a zo a yi iri ne kuma ta gagar kowa, don ya bayyana gagarar wannan Ƙur'ani cewa mu'jizata daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala shine masani da abin da ke nufi da wannan harufa. Ya ce Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Allah mai suna Allahu, sai ce la ilaha, ba macancancin bauta illahu sai shi Allah. Malamai suna da ƙa'idodi na hasarin magana. Akwai taqdimul amil al ma'mul, ko zuwa da ma'arifi, ko zuwa da harfin abin nan hasari irin su innama. Wa'annan duk harfofi ne, abin nan hanyoyi na hasarin abu. Amma aqawal siyagul hasar, siga mafi ƙarfi ta takaita abu shine a kore bayan a tabbatar bayan an kore. Yanzu idan ka ce zai da mai ƙarfi na, ba ka kore ƙarfi ga kowa ba, ba ka tabbatar da ƙarfi ga zai da ɗaya ba, ka dai ce zai da mai ƙarfi na. Amma in ka ce babu zarumi sai Zaidu, to ta tabbatar da zarantaka gawa ga Zaidu, ka kore zarantaka ga kowa sai gawa, sai ga Zaidu. Don haka Allah sai kore, sai da ya kore sannan ya tabbatar. Ya ce la ilaha, babu macancancin bauta sai illa huwa, shi Allahu ɗin nan. Bauta bisa ga cancanta a yi ta ta dace, babu mai haƙƙin a yi mai ita in ba Allah ba ne. Kowa kan riƙa abin bauta ka yi kuskure, kuma kowa kan riƙa abin bauta ka walwala alƙawarin da kawa Allah. Domin ka ce ba ka bauta ma kowa dukkan nau'in ibada, ta magana ce ko ta aiki ce, dukkan nau'in ibada ta addu'a ce ko sallah ne ko ruku'i ne ko neman agaji ne ko rantsuwa ne ko neman taimako ne, duk haƙƙin da aka ce wannan ibada ne, to kayi alƙawalin ba kawa kowa ita sai waye? Sai Allah. Sai Allah yake bayyana mana shi ubangijin da aka cancanta a bauta ma ce alhayyul qayyum, rayayye wanda adda rayuwa kamila, wanda duk wanda ba Allah ba rayuwa ta na kisata. Kowa abba Allah ba, in namiji na yana buƙatar mata, in mace tana buƙatar miji, in mutum na yana buƙatar ɗa, in sarki na yana buƙatar fadawa, in mai kuɗi na yana buƙatar masu taimaka mai ga harkar kuɗin. Kuɗin ma suna da buƙata ga mutane, don in babu kuɗin masu tsasar masu kuɗin ba su tafiya. Mutane na buƙatar kuɗin, in babu kuɗin ba su tafiya da rayuwa. Kowa a duniya yana da buƙata, rayuwa ta yi bata tsaye da kanta ba sai Allah. Shi alhayyu, rayayye wanda a kamil kuma ƙayyu, wanda a tsaye da kai ne. Ta da duniya da abin da ke cikin duniya da sammai da ƙasai, Allah na tafiyar da su ba tare da tallafin agaji ga guda ba a cikin halittunsa. Sai Allah ce nazala alaikal kitaba, ubangijin da adda wannan sifa ya sauka suwa maka wannan mai littafi mai girma, kuma bil haqqi, wanda a ɗauke da gaskiya don tabbatar da gaskiya. Kuma littafin musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gazganta littafin gabace shi na at-taura da injila. Sai ce wa anzala Taurata wal injil, kuma Allah ya saukar da at-taura da injila. Ai min wannan alif lam mim min hurufin lati la ya'lamu ma'anaha illa Allah. Alfun da lamun da ake zo shiga wannan farko sura suna daga cikin harufan da ba wanda ya san ma'anarsa shi Allah ta'ala. Fa habal ta'ala annahu al-hayy, Allah bayan ya ce shi Allah wanda yake ba abin bauta sai shi, sai ce al-hayyul kamilu, wanda adda rayuwa kammalalla, hayatun wanda adda rayuwa kammalalla, al-qayyum al-qa'im bi nafsihi, Wanda a tsaye da kai ne, muqimin li ahwali khalqihi, wanda ke tsaye daga ciccanzawar halayen bayansa da sammai da ƙasai. Kowa yana buƙatar taimakon Allah da kula Allah da basuwa daga Allah. Babu mai shaidawa ko shakawa sai da yadda Allah, taimakon Allah. Amma duka takalihin nan yana ga Allah shi kadai, babu mai taimaka masa. Wa qad aqama ahwal duniyya, Allah ya tsayi da kula da halayen ta da duniya, wa ahwal duniya da na addinin su, wal qadariyya da kadarorin da ke faruwa, duka yana ga hannun Allah. Babu taimako da agaji ga wani daga cikin halittun Allah. Wa anzala ala rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaba, kuma Allah ya saka zuwa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bashi littafi bil haqqi, don tabbatar da gaskiya da kore shakku ga al'umma. Wannan littafi ba wani abin da Allah ya saukar a ciki ne wanda aka tuhumma wanga abu, to in mun yi shi akwai alama gaskiya ko alama alkhairi. Dukkan abin da a cikin Qur'ani babu shakku a cikinsa, gaskiya na, alkhairi ne, shiriya ne, rahama ne ga al'ummar duniya baki ɗaya. Shahida bima shahidat bihi, kuma wannan Qur'ani allazi la raiba fihi, wanda a cikin Qur'anin babu shakku a cikinsa, wa huwa mustamilun alal haqqi, yana ɗauke da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Qur'ani yana gasganta littafin gabace shi, ya gasganta littafin da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam, ya gasganta littafin da Allah ya ba Annabi Isa alaihi salam a Taurat da Injila da Suhufu Ibrahim da sauran tahoi irin su Zabura Dauda, wa'anda muka samu labarin su karala a cikin Qur'ani. Min kutubin lazi shahida biha ma shahadat bihi, na littafan da suka yi aka Qur'ani shi da kansu, fa wafaqaha, kuma Qur'ani ya dace da su, ba wanda ya walwale masu karantarwa. Qur'ani bai walwale karantarwa a Taura ba, bai walwale karantarwa Injila ba. Dukkan abin da a cikin Attaura Qur'ani ya tabbatar da shi, ya wanda ke buƙatar gyara Qur'ani ya mai gyara fuska. Wa saddaqa ma ja'a bihi min al-mursalin, Qur'ani ya gazganta abin da manzo suka zo da shi wanda Allah ya ba sauran manzanni. Allah ce kadhalika anzala al-kitaba Taurata wal Injil, kuma Allah ya saukar da wannan littafi na at-Taura da Injila min qablu. Sai Allah yake cewa
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Ubangiji baraka wa ta'ala ba ya tabbata mana shi saukar da wannan littafi Alqur'ani mai girma don gazganta abin da zai gabace sa na Attaura da Injila. Sai Allah ya ce yayi wannan littafi min qablu, an saukar da littafi gabanin Qur'ani, ai hadal Qur'ani muhdiyan lin nas, mai shida mutane, ya zo da shi da hudan lin nas, don shi da al'umma zuwa gaskiya. Wa anzala al-furqan, kuma ya saukar da littafi don rarrabe gaskiya da ƙarya. Wasu malamai sun saɓani ga wannan furqan, suka ce ita wannan furqan ana ne azzabura, Allah shi ne saukar da azzabura. Wasu suka ce Allah ya ce wannan littafi da Allah ce wa anzala al-furqan, ya saukar da wata irin mu'jiza wadda gagara al'ummar duniya koyi da ita, wadda gagara al'ummar duniya musanyawa da ture ta. Dukkan abin da ake bayarwa na shaida littafi daga Allah ne, Allah ya bayar, wanda ke tabbatar da cewa littafi mu'jizar Allah ne subhanahu wa ta'ala wannan Qur'ani. Sai Allah yake cewa ya saukar da wannan littafi gabanin saukar Alqur'ani. Wa akmalar risalata, Allah ya cika wannan risala, wa khatamaha, ya kammala ta bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabuhu al-azim, littafin da Allah ya ba Annabi Muhammad shine littafi mafi girma, allazi hadallahu bihi khalqa, wanda da shi Allah ya shirya mutane da shi da wannan Qur'ani Allah ya shirya mutane min ad-dalalat, daga bata, wa wastaqadahum bihi min al-jahalat, kuma da wannan littafi Allah ya tsamar da al'umma daga jahilci. Al'umma suna cikin wauta daga bawa da rashin dai sanin daidai Al'umma ba tsari, Qur'ani ya zo ya gyara musu rayuwarsu, ya tsafta ta, ya fi su daga duhu, ya mai su akan haske, ya raba su da jahilci, ya dora su akan ilimi, ya raba su da wuta, ya aza su akan tafarki na tsari ingantacce. Wa farraqa bihi bainal haqqi wal batil, da wannan littafi al'umma ya suka san bambancin gaskiya da ƙarya, wa sa'arati wa shiqawa. Da wannan littafi al'umma suka san arziki da tabewa. Ga hanyar yan aljanna suka bi ta sun tsadace, ga waɗanda suka hanyar yan wuta suka bi ta sun tabe. Wa siratal mustaqim, kuma da wannan littafi al'umma suka san hanyar Allah madaidaiciya, wa darqul jahim, da hanyoyin jahannama. Ina hanyar shari'a take madaidaiciya mai kai aljanna? Ita ce wannan littafi. Dukkan abin da ya saba ma wannan Qur'ani bata ne ko nawa ne. Da hina mala ya ce siratal mustaqim, hanya wadda a madaidaiciya, amma da ya zo ga hanyar bata sai ce wa turqul jahim, da hanyoyin jahannama da su da yawa suna nan ko ina sun an watsa su.
نعم.
Yahudanci hanyar jahannama ta, nasaranci hanyar jahannama ne, dukkan addinin da ba musulunci ba hanyar jahannama ne. A cikin addinin musulunci dukkan wani addinin da ba manzon Allah ya karanta da al'umma shi ba hanyar jahannama ne. Hanyar da kai al'umma aljanna, hanyar da annabi ya bar al'umma akai. Allah ka ba mu ikon tsayo akai. Fallazina amanu bihi, wa in suka yi imani da wannan littafi, Allah ka samu cikin su, wa tadaw suka shiryu, hasala lahum bihi khairun kathirin, lalle ku alheri mai yawa ya sadu gare su, wa thawabul ajilin wal ajil, da kuma sakayya ta duniya da ta lahira. Allah ka ba mu isuwa. Sai Allah ce innal ladhina kafaru bi ayatillah, wa in suka kafirce mu ayoyin Allah, Allah ya ce suka ki yarda da abin da Allah ya faɗa, allati bayyanaha fi kitabihi ala lisan rasulihi, ayoyin da Allah ya bayyana su a harshen manzoninsa suka yi kememi ba su yarda su ba. Allah ce lahum azabun shadid, a gaya musu suna da azaba mai tsanani, Allah ya kare mu gare ta. Wallahu azizun zuntiqam. Idan sun taba Allah su san abu na ba girma, sai Allah ya ce mai yin uquba ga Allah ne kuma gagarau, ba wanda ke je ma Allah namiji ko te ma Allah sai ya raki, ko waje mai haɗu da Allah sai ya gwada ya yarda ba kowa na ba. Bayan Allah zama ne gagarau sai ya ce kuma zuntiqam, mai tsananin uquba na suka ce ta mimman asahu ga suka saba mishi. Allah shi kare mu ga azabarka. Allah ya ce
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah tabaraka wa ta'ala da ya gaya mana shine ma'abuci uquba kuma cancanci abota mai, sai Allah yake bayyana mana cikar Allah ya isi kansa da kansa, ba ya buƙatar agajin kowa da komai. Ta hanyar ya za mu gane Allah shi kai ne, sai ke ba mu labarin ayyukan Ubangiji Allah ta'ala wa'inda suke yi Allah ya gudanarwa a kowace sahiya a kowane lokaci ga bayansa, yana tabbata ma Allah ya ishi kansa, bai buƙatar agajin kowa. Allah ka ba mu iko tsoronka. Wa min tamamin umiyatuhi, daga cikin cikar gaman Allah tsaye da kansa, anna ilmahu muhitun bi khalaiqin, ilimin Allah ya gama duk duniya gaba ɗaya, la ya khafa alaihi shay'un, komai boyuwa ga Allah, fil ardi wala fis sama, a samai a ƙasa ba wani abin da ya boyu ga Allah, ba wata halitta ko wani motsi ko wani tahiya ko wani aiki ko wani ɗagawa ko wani faɗuwa ko wani tashi na mutum ko dabba ko kankane ko haki wadda ke tafiyar da wani abu ba da ilimin Allah ba, sai da iliminsa da yardarsa da izininsa. Hatta ma fi butunil hawamil, kai to ai dai Allah ya san abin da ke sararin duniya. Malla ya ce to ba ita ba, har da abin da ke cikin cikin ma'aifar ma'aifa, wadda uwar da ke ɗauke da cikin ba ta san mi ta ɗauko ba, ba ta san namiji ne ba ko mace ne, yana rai ko ba ya rai, namiji ne ko mace, ƙarami ne ko babba, baƙi ne ko fari, randa za a sami ido da yanda an kai kame gaɓoɓi, Duka Allah yana sanar da komai da ilimi ne aka tayar da aikin ga. Ga uwar ɗauki ɗauke da kaya. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Allah shine wanda ka daidaita ku a cikin ma'aifa yanda ya so. Ba wanda ya ba Allah shawara, Allah in ma da ciki Allah ka ba Allah namiji nika so, aka ce to za a yi ma namijin. Ba wanda ya ba Allah shawara, Allah a aifa mu mace, aka ce za a baka macen. Kai ma da aka yi baka san yadda aka kaza namiji ba, wanda aka yi mace ba san yadda aka ta zama mace ba. Wannan ya taƙaitu ga Allah, shi yake daidaita halittunsa yadda ya so, min zukurin wa unatha, a maza ne ko mata, wa kamil khalqi wa naqisin, kammalar halitta ta ko tawaye halitta, gurgu za aihuwa ko makaho ko mara kaza ko mara kaza, yana daga Allah. Muntaqili ne fi adwar khalqatihi, masu cirata na a zamunan halittarsu, yana digon mani, bayan kwana 40 ya canza daga mani ya koma saran jini, bayan kwana 40 ya daga da digon saran jini ya koma tsoka, bayan kwana 40 ya daga da tsoka aka busa mai rai ya fara motsi, sauran gaɓoɓi suka shiga a rayuwarsa. Duka yana tahiya na wa badi'i hikimatihi, da ƙwarewar hikimar Allah ta'ala. Wa min hadha sha'anihi ma ibadihi, wanda ku haka lamarinsa yake a wajen bayinsa, komai yana tahiya yadda ya so. Wa itina'uhu azimin bi ahwalihim, kula Allah ga bayu ne mai girma na a ciccanzawa halin bayinsa. Min hina ansha'ahum ila muntaha a umurihim, tun daga ran da Allah ya kaga ka a cikin cikin mahaifarka har ran da za a samu abil kawanin barin duniyar ka, ba wani zala ɗaya da saka ɗaya da ka faruwa sai ta da kula Allah da har zuwa ƙarshen ka. La musharika lahu fi zalika, kuma babu wanda ya taimaka ma Allah a cikin wannan aiki. Fa yata'ayyan, idan ka gano wannan, mallace zai ayyana gare ka annahu la yastahiqu al-ibadata illa hu, babu komai haƙƙin abauta ma sai shi Allah da adda wannan ayyuka da wannan sifa.
Na'am.
Sai Allah ce la ilaha illa huwal azizul, ya ku bayu ku yadda ku cancan ku cewa babu macancancin bauta sai Allah wanda yake al-azizu gagarau. Kenan Allah zama nai gagarau, ko dai bai da rahama ko bai da aljanna, zama ne Allah ya jaye kowa. Ka ji tsoron Allah ka bauta masa. Don ko duniya karɓi wanda an kahi ya karhi an kware ka. Ana baɗan mai gida, gwamnati na ɗauke ka zama nawa, ciyaman ya ce a ni za ka zama yaro na, ina kai ai ka ci gaba don har ciyaman tsoron ka kai ko ba ka ba. To balle Ubangiji da agagarau shi duk bayi kowa yana ƙarƙashin halittar Allah da buwayar Allah. Allazi qahara al-khalaiq bi quwwatihi, Ubangiji wanda ya gagari halittu da ƙarfinsa. Wa atazza an yusufa bi naqasin aw yunata bi zammin, kuma ya gagari a siffanta Allah da wani kasi ko kuma wani aibi. A ce to ƙarhi ne bai kai wani ba, an kabbi shi kai aikin banza, ko bai da wadata irin ta wani, ko bai da abin baka, ko bai da lahiyar baka, ko bai da kaza, babu shiya. Ba inda za ka aibanta Ubangiji, babu naƙasin da an gare. Hakim, Allah mai hikima na fi khalqihi wa shar'ihi, a cikin halittun Allah dukkan tsarin da Allah ya ba halittunsa ba wanda ka buƙata canji. Duk akuya da ka gani da ƙaho, Allah ya san rayuwarta ba ta yi sai da ƙaho. Dabbar da ba ta da ƙaho irin jaki, Allah ya san ba ta buƙatar jaki, ba ta buƙatar ƙaho. Kai ma ɗan adam da ka gani ba ka da shi, ba ka da buƙatar ta yi, saboda ƙaho dama makami na tare ma fitina adawa. To kai an baka dabara da fasaha da ƙere-ƙere wanda za ka kare kanka. Halittar ka ba ta buƙatar sauyi. Halittar kowa yadda kaga Allah ya tsara mai shiya bai buƙatar a cire mai daga wuri kaza a mai sai wuri kaza.
Na'am.
Yadda yake mai hikima a wajen halittunsa ba buƙatar kwaskwarima da garan bawul. A ce maciji da an kai ba a haida ƙafafu, to ai bai tahiya, a an ba shi gabar da yake tahiya da kwancen nan. Kuma kai mai ƙafafu ma ya tsere ma wanda ka gani da ƙafafu haɗu shi a daidai da shi ya kai da an kai da ƙafa biyu haka ta dace da kaya. To.
To yanda Allah ya tsara halittu ne babu gyara da hikima wa shar'ihi, haka shari'a Allah take. Duk abin da Allah ya ce haramun ne, canjin zamani, wani wayewa ta zamani ba ta daga wannan abin daga haramci ya kuma halal. Ba wani binciken ɗan adam da zai zawowa ya ce ya gano haram ɗin da Allah ya ce a bar kaza, to abin nan na da amfani da an yi shi da yahi. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana ƙarfin ikon Allah da gagarar Allah da ta da al'amuran da Allah ke yi a cikin tsari da hikimarsa. Allah ya saukar da wannan Ƙur'ani da shaida al'umma daga dufai zuwa ga haske, da zaman da su daga bata zuwa ga shari'a, don al'umma su azabtu a duniya su da lahirar su. Amma wa'annan baiwar da Allah ya bayar da al'ummar duniya baki ɗaya na wannan littafi, sai Allah ya sanya wata hikima ta Ubangiji Allah ta'ala, waɗansu abubuwa da ya ɓoye a cikinsu, wa'anda ba ya san bincike a kansu, ya bar su kawai don gagara da ƙarfin ikon Allah. Amma waɗansu daga faɗa fitina sai sun tsakar wannan abin su fassara su ga ra'ayin kansu. Allah ce huwa allazi anzala alaykal kitaba ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ma'aikin Allah, shi Allah shine suka maka wannan Qur'ani. Minhu ayatul muhkama, a cikin wannan Qur'ani akwai ayoyi masu hukumce hukumce bayyane. Abdullahi dan Abbas yake cewa shi Qur'ani ya kasu kashi huɗu a wajen fassara. Akwai ayoyin da ba su buƙatar bayani, kowa ya gane abin da aka nufi gare su, ko da baka da ilimi, da kana jin duk abin da aka faɗi. Yanzu ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko wanda bai ta islamiyya ba ya zana jin ana cewa godiya ta ga Allah, ko ba gaba kaga wanga fasara kowa ya iya ta. Yace sannan akwai kuma fassara ta wayanda su kuma sai wasu ka san larabcin. Shi ko kana buƙatar sai ka san menene larabcin da luggar larabcin, sannan ka gano ta aya ka fasara ta. Sannan akwai tafsirin da bai buƙatar ko ka san waɗanga, to sai kuma Allah ya baka baiwa ta fahimta addinin.
Na'am.
Kana iya shiga cikin Qur'ani da abin da aka gare ka na fahimtar Qur'ani ka fitar da hukumce-hukumce. Da yanzu wanda mun fasara alhamdulillah rabbil alamin, da malami zai fasara ta tafsiri a wannan kalma kawai ana iya tafsirin ta share awa guda da aka katu wurin ga shi in za a bi ta fassara ilmanci a fitar da komai nata a fayyace. Illa irin wanda ta mu ta yadawa sai mun bi mu wuce. Allah ta'ala ya sa mu gani. To kuma akwai fassara na Qur'ani wadda Allah ya bar maka ne iliminta. Shi Allah bai saukar da iliminta ba ko ga wani cikin halittunsa ba, ya bar maka ne. Allah ta'ala ya sa mu gani. To akwai ayoyin da adda ayoyi muhkamat, hukumce hukumce sabayin suke, baya buƙatar sharhi ko kuma mi aka nufi da wagga, ba ka tambaye ko ne malami.
Na'am.
Da Allah yana magana da aikin haji, wa'anda suka je aikin haji suka samu Kasawa ga wasu ayyuka da aikin haji, sai Allah ya ce su yi azumi bakwai uku a can aikin haji, in suka dawo gida su nawa?
Bakwai.
Sai ce mi Allah zai yi bakwai, to in yayi kaza na.
Na'am.
To sai aka ɗauke ba kowa sharhi, sai Allah ce tilka asharar kamila. An tara uku da bakwai nawa kenan? Akwai ƙari shike da kaga nan ba buƙatar shigo kowa. To akwai ayoyin da hakan ga Allah ce hunna umul kitabu, waɗannan su ne uwar littafi, su ne manya-manyan abin da Allah ka buƙata ga bayu su gani. Dukkan shari'a da alkhairai da rahama da ake buɗa a cikin wannan Qur'ani suna cikin waɗannan. Wa ukhra mutashabiha, akwai wasu ayoyin da Allah ya saka mutashabihai ne, ba su buƙatar kwaskwarima da fassara ka kowa.
Na'am.
Allah ya kawo su kawai don a karanta, kamar irin hurufu ɗin karanta.
Alif lam mim.
Karanta su ka karanci Qur'ani, amma tsayawa ka fayyace wa faɗa masu duk wani magana za ka faɗi, to shiga gaba da wacce muke da rawa ne, don Allah bai faɗa maka ba, annabi faɗi ba.
Amma
Da haka wa'annan Allah ya ba su dunkule, kuma abin da annabi ya ba su dunkule. Sai Allah ce wa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma wa'anda zukatansu suna da karkata daga shari'ar Allah, sun bar karantar manzannin Allah, fa yattabi'una ma tashabaha bihi, sai su dora biyar abin da adamu tashabihai. Me yasa? Sai Allah ce ibtiga alfitina, suna neman musiba ne da fitina. Suka ce fitina ita ce shirka. Galibi duk wanda zai tsayawa fasara irin waɗannan ayoyi da ra'ayuka shine ma'abuta ahlul hawa, yan bid'a muhsan rai, wa ibtiga ta'wili, kuma suna neman fassarar wannan abin. Wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah, babu kuma wanda ya san fassarar abin sai shi Allah. Suka ce tawilin Qur'ani shi ma yana da fassara guda uku. Akwai tawilin Qur'ani wanda yake komawa ga Qur'anin da kansa. Allah ya faɗa mana abu, a fayyace maka yadda Allah ka nuhi da wani hadisi ko ayar Qur'ani ko wani bayanin malaman da za bisa masa wa ba. Akwai tawilin Qur'ani wanda shi kuma Allah ka faɗa da shi da annabinsa, wanda su za a zo ma da wata aya a fasara ma da wani ra'ayin da duk duniya ba ta fasara shi ba, irin wanda mutumin ta kai na Bauchi, sai a ce ai masanin Qur'ani na da kai ga tafsiri, amma ciki ne ana ikhtira'atar ara, ƙirƙiro sun ra'ayuka wanda duk duniya ba malamin tafsirin da adashiya.
Na'am.
Dahir Bauchi za ka ji ra'ayukan da ake faɗa, wasu ko da akwai su a rubuce to littafan ra'ayinsu na a fassara Ƙur'ani da aya. Yanzu irin wanda ya ce maka ai an ga ce mai ina ayar mauludi, sai ji ayar wa mine ne wa bi zalika fadahu
Wa bima rahmatin min Allah wa bizalika
wa bi fadlillahi wa rahmatihi wa bi zalika falyafrahu. Wannan aya ce ayar mauludin Qur'ani. Kaga shine tawili wanda barna wanda za a fassara Qur'anin da duniyar ilimi ba wani mallamin da ya fassara ta.
ba malam da wasara.
Ra'ayinka na haka son ka kare, sai ka jaya Qur'ani ka fassara don ya biya ma buƙatar da haka son ka kare kanka.
Na'am.
Wanda kana son ka mai da Qur'ani kamar wani irin dokokin ɗan Najeriya, duk inda ya yi abu sai ƙoƙarin ƙirƙir ko ƙaryata ya ce ai hujja ta kaza ta. Ba a kawo hujja da Ƙur'ani sai abin da magabata suka kawo Ƙur'ani hujja da shiya. A yau ka walwale maka ka matsalar kanka da Ƙur'ani ba tare da wani malami magabaci akan haka ba, wannan ya nuna ra'ayi ne haka faɗi akai ne. Kamar irin su ɗan Shi'a da suka zo suka ce Baƙara, suka ce Aisha. Kaga wani ra'ayi ne daga wa tawili ne mun mafi muni. Da sauran wasu da suke yi da suka kaɗa makalmomin Abubakar da Umar, ayoyin da Allah ka yabo aka sai su da ya ce wannan wurin Umar aka ne ko wannan wurin Abubakar aka ne.
Amma daga wa? Daga ra'ayinsu. To wannan shine mafi munin tawilin Qur'ani, a fasara ayat Qur'ani da wata manufa mummuna wadda Allah bai saka da Qur'ani akan ta ba. Allah ya kare mu. Allah ce wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah, babu wanda san tawilin fasara wannan abubuwa din sai shi Allah. To wannan ma'abuta biyasan rai suke fasara Qur'ani da irin wannan tawili. Sai Allah ce warasikhuna fil ilm, matabbata masana na ƙwarai a cikin ilimi, ya kuluna suna cewa amanna bihi, da aya mutashabihai da aya muhkamat duka mun yadda da suwa, kullu min inda rabbina, kullu kansu daga Allah suke. Wa ma yadhkaru illa ulul albab, babu mai lura shiga na waɗannan abubuwa a yadda suke ya aza su a matsayinsu sai ma abuta hankali waɗanda ke tsayawa ga inda Allah zai shaida suwa. Allah ka sa mu cikin su. Mala ce yukhbiru ta'ala, Allah yana ba mu tabari an azimatihi da girman Allah wa kamalin qumiyatihi da kammalar ƙarshen Allah matsayawa da kansa, annahu huwa allazi tafarrada bi inzali hadha alkitab alazim, Allah shine wanda ya kadaitu da saukar da wannan Qur'ani mai girma, allazi lam yujad wa lam yujad, wanda ba a taba samu kuma ba a samu, ba a yi kamata ba kuma ba a yi. Lahu nadhirun aw muqaribun fi hidayatihi, Qur'ani bai da kama ko wanda ya kusa ga Qur'ani ga shaida al'umma, ba a iri ne ba kuma ba za a yi ba, ba a samu wanda ya kusa ga Qur'ani ba ko wanda ya daidai da Qur'ani a wajen shari'a. Kuma balagatihi, ba a samu wani littafi mai balaga irin Qur'ani ba. Wa ijzazi da gagara tai, ya zo da ilimin da duk duniya an kasa hita a cikin ilimin da ya zo da su, ko a gano wani ilimin da ya faɗa wanda aka ce baya da shi ba ko babu shi. Wa islahil khalqi, kuma shi da gyaran da kawo al'umma, ba wani littafi da zai gyara al'umma ya daidaita su sai Qur'ani. Wa anna hadha alkitab yahtawi ala muhkam alwadih almaani bayyin, wannan Qur'ani yana ɗauke da ayoyi muhkama masu hukumce hukumce bayyanannu wa'anda ma'anarsu tana ga hili bayyane, allazi la tashbihu bi ghairihi, wanda ba ya da kama da waninsa. Wa minhu ayatul mutashabiha, a cikin wannan Qur'ani akwai kuma ayoyin da Allah ya bai masu mutashabiha, tatamilun ba'd ma'ani, suna ɗaukar wasu ma'anoni na Qur'ani, wasu ma'anoni, wala yata'ayyanu minha wahid min hadhihi ihtimalatin bi mutajarradiha, ba ɗaukar waɗannan ma'anonin da suke ɗowa da shi mutashabbahai kawai da tunananka, mujarradan abin da ka gani ranka ya gwada ma ka fasara wannan ayoyin da Allah bai faɗa maka su ba, bai faɗi ba, hatta ya zama ila muhkama, sai in za a jingina su ga ayoyin da suka zama hukumai. Fallazina fi qulubihim mardun, amma mutanen da ada cuta ga zukatansu, wa zaigun da karkata, wa inhirafin da karkacewa, lisu'id qasdihim da mummunan manufarsu, fa yattabi'una mutashabihin minhu, su wa'annan ayoyi mutashabihai su ƙoƙarin su karkata da su su su. Wasdalluna bihi ala muqalatuhum batila, suna buɗe wa'annan ayoyi mutashabihai su kawo hujja akan ra'ayinsu ɓatacce, wa arahim za'ifa, da ra'ayukansu mummuna, ɗaliban lifitina, suna wannan aiki na dan biɗa fitina ga al'umma, wa taharifa likitabihi, da karkatar da mutane daga littafin Allah, wa ta'wil lahu ala musharibihim wa mazhabihim li yadullu wa yadallu, suna fassara wa'annan ayoyi mutashabihai da abin da suke so na ransu da manufarsu da rayukansu don su batar da al'umma su sun bace. Allah shi kare mu. Wa amma ahlul ilmi ar-rasikhuna fil ilm, amma ma abuta sani tabbatatu ga ilimi, alladhina wasala ilmu wal yaqin, wanda ilimin su ya kai ilimi da yaqini, ila afidatuhum ga zukatansu, wa asmara lahum amalu wa ma'arifa, kuma suka samu ribantuwa da aiki da sani da ilimin su da kuma fahimta ga ganewa. Fa ya'lamuna, suka san annal qur'ana kullahu, cewa dukkan qur'ani min indillahi, duka qur'ani daga Allah na, wa annahu kullahu alhaq, kuma qur'ani duka nasu gaskiya na, muhkamahu, ayoyin da an muhkamai, wa mutashabihan, da ayoyin da mutashabihai, wa anna alhaqa la tanaqidu wa la yakhtalafu, kuma abin da an gaskiya baya ɗaukar walwala ko saɓani. Fala ilmuhum anna almuhkamat, masu ilimi suka san cewa ilimin su ga ayoyin muhkamai Ma'ana fi gayata sarahatul bayan, suka gane ma'anar wannan ayoyin Qur'ani, suka fassara su a manufar da Allah ya ce mafi kolin bayani, suka yi bayani gamsashe. Wa yuriduna ilaiha mutashabbiha alladhi tahsala fihi hiratul linaqis ilmi, suna nuhi ga wayannan ayoyin mutashabbihai kuma tabbatar da abin da ke cikin su, su yadda da abin da ke su da ilimi, amma ba su fadawa ga marfasa su. Wa naqisul ma'arifa, da kuma abin da duka walwale musu abin suka sani. Fa yuriduna mutashabiha ila muhkama, idan ayoyi mutashabihai suka zo musu, suna ɗauka su zuwa ga mutashabihai muhkamai dan su fayyace musu mi Allah ka nuhi. Fa yaudu kulluhu muhkaman, don haka sai su mai da Qur'ani dukkaninsu mai hukunci na wanda ba su gane ba, su kai ma'ayoyin da Allah ya faɗi hukuncin su, su bar ma Allah su. Wa yaquluna, suna cewa amanna bihi kullu min inda rabbina, mu mun yi imani da waɗannan Qur'an littafan duka daga Ubangiji mu suke. Wa ma yadhakkaru al-umur annafi'a, babu mai tunani ya gane al'amura masu amfani, wal umur sa'iba, da ilumma masu lu'an da amadaidaita, illa ulul albab, sai ma'abuta hankula, ay ahlul uqulir rasina, ma'abuta hankali kyautatacce. Fa fi hadha dalilun, a cikin wannan akwai dalili ala annal haza, cewa wannan min alamatul ulul albab, abinda amma ma'abuta hankali, wa ana tiba'il mutashabihi, cewa ayoyi mutashabihai min awsafil ahlil ara'il saqima, masu biyarsu su ne ma'abuta hankali a abin ra'ayin mummuna marashi lahiya, wal uquli, da hankula wahina masu rauni, wal qusudul sayyi'a, da manufa mummuna, suke biyar ayoyi mutashabihai su je sausara su. Allah yake cewa
Cikin
wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san fasara wa'annan abubuwa sai shi Allah. In arada bi tawili, in suna niyyar fasara su ce to Allah shi san wannan abu. Wa ma'arifatul aqibatul umur, Allah shi san ƙarshen al'amari. Wa ma yantahi ilaihi wa yata'awwal, da kuma abinda a makura gare ga fasara tai ta ayyana wuqufu ala, suna ayyana da tsayuwa ga ilimin su, su ce illa illallah, sai Allah. Haisu huwa ta'ala, ta yadda shi Allah ta'ala mun tafarin bi tawilin bi hadha ma'ana, shi ya kaɗai tuka sanin wa'annan ayoyi mutashabihai. Wa in urida bi tawilil ma'ana tafsir, in suna niyya fassara wani ma'ana, wa ma'arifatul ma'anar kalam, da sanin ma'ana wannan magana, kana adafal aula, sai su adafin sa ga abin da hi su jingina hai ga waɗancan ayoyi mutashabihai hukama. Fa yakuna hadha madhan, sai su samu yabo daga Allah ar-rasikhina fil ilm, wa'anda an matabbata ga ilimi ba shi shigi ga fassara Qur'ani, annahum ya'lamuna, sun san anna kaifa yanzuluna nususul kitab wa sunna, yadda za su aji ayoyin Qur'ani da sunnan manzon Allah, wannan aya ga abin take nuhi, wannan hadisi ga abin da yake nuhi, ba su ɗaukar wannan aya su azata inda ba Allah ne yake nuhi ba ko wannan hadisi. Wa muhkama mutashabihan, suna aji da ayoyin mutashabihai da mutashabihai a kowane su inda Allah ya ce aje shi, ba ta shi shigi ba. Allah ka sa mu cikin su. Abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka mu lada akai, kura kuri Allah shi gafarta muna, bukatu mu da manya Allah shi biya muna, haɗu mu daga mu Allah ka saya mata albarka, Allah ka yi mana jagoranci ga rayukan baki ɗaya, Allah ka tsare mu ga kowace irin bata, ka ɗora mu akan kowace irin shari'a, ka biya mu dukkanin bukatun mu. Yan uwanmu da masu da lahiya gida da asibiti, Malam Abdullahi ya buɗe, Malam Abdullahi Dauran, makwabcin Dauran, Malam Abdullahi Bala da Malam Salisu da Malam Usman da sauran bayan Allah daban-daban da ba su da lahiya gidan asibiti, Allah ka yaye musu, ka ba su lahiya, ka fara mu da Allah ya Allah ka ba mu iko yi maka da'a, ka ba mu gama lahiya, ƴaƴan da ka ba mu Allah ka shirya mu da suwa akan tafarkin sunnar annabinka sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda aka kangararru Allah ka taro mu da suwa, ka mai da su akan hanya, Allah ka shirya mu da su, ka gyara mana halayensu, Allah ka kama mana riƙon su, Allah ka tsaya mana ka gyara mana dukkan lamuran baki ɗaya, Allah ka sanya aljanna da su a makoman mu. Mai ɗaukar wannan karatu Ubangiji Allah ya saka mai mafi alkhairi, ka sa aljanna da su a makoman masa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.